Dai Baba Ganduje ya gani bogajin gungun ayarin jama'a ta ko'ina a Kano. An taru rukuni-rukuni ana oyoyo baba a gidan ɗaurin auren Nasiru Aliko Koki. Masu kakaki ana ta busawa. Har da runduna ta Fulani masu kiɗan butar lalajo ana ta kaɗa baba. Amma dai bayan an kammala wancan ɗaurin aure, ya samu kira daga Abuja ba shiri kan wani gagarumin aiki da ya taso. Kammala wancan ɗaurin aure ke da wuya. Ya sake lulawa kan jirgi, ya kuma alƙawarin cewa zai dawo Kano domin ci gaba da ƙarasa jadawalin da ya kawo shi. Duka da ya Garba Kore Dawakin Kudu shi ya zo da wannan labari har da sauran ƙarin haske.
Ka san an tashi da ɗaurin aure wa gidan Nasiru Aliko Koki, ya yi auren yarsa a nan garin Kano, wadda mai girma Abdullahi Umar Ganduje shine babban bako. Ai tun jiya mun yi headline ko?
Gaskiya ne, mun ba da kanun labarai.
Mun ba da kanun labarai. To an ɗaura aure lafiya, an gama lafiya.
Na'am.
To abinka da shugaba cikin aiki kan aiki, daga bila aka ce maza Ganduje zo, ga wani aiki naka ne, kai zaka zo ka yi shi.
To.
Muka raka shi iya farko, in ce aka raka shi iya dan kan ne ƙarya tun da ban je ba.
To.
Aka ɗora shi a jirgi ya koma Abuja. Yanzu kuma zai dawo a yi taron yan biyar a yau ɗin nan.
Au, zai je Abuja zai dawo a yau?
Zai je Abuja ya dawo a yau. Ai ka tafila ne sarkin aiki ai.
Wato maganar da kake cewa fa Baba Ganduje ƙasar nan ne, maganar nan fa ta fito gwari gwari.
To ga abu a sarari, Malam Kabiru, ni abin da nake gaya mutane, musulmi mu rage hasada. Dukkan mu idan mun rage hasada, ba inda muka taimaki kowa, kanmu muka taimaka.
Gaskiya ne.
Idan kuma muka zama mahasada, kullum ta Allah aikin mahasada, ba inda muka cuci kowa, kanmu muka cuta. Muna wa gwamnati fatan alkhairi, da ta jiha da ta ƙasa da ta local government kowace, ko Kabiru?
Gaskiya ne.
Kuma muna addu'ar Allah ka zauna mana da ƙasar mu lafiya. Amma duk abin da ya zama na alkhairi ne, dan adam ya kiyaye hasada a kansa, ya kiyaye sukarsa. Idan har za ka yi wani abu akan suka akan wani abu, ka soki tsiya, ka soki abin da bai dace a yi ba, wannan ka yi addini, ka yi aikata sunna, ko Kabiru?
Gaskiya ne.
To Ganduje dai, Kano dai ga abin da ake yi. Wannan ya zo ya ce Ganduje, wannan ya zo ya ce Ganduje, wannan ya zo, kowa da irin abin da yake kallo. Amma dai Kano ta cika kal, ta cika fal, ta cika da abin arziki.
Baba Ganduje suke da ƙasa.
Baba da Ganduje, ku ne da ƙasa na gwaggo. Ku ne da Baban Amina mai duban arziki.
Mijin gwaggo, baban Amina.
Ka san ita Amina da kai magana Amina ko? Ka san jikar Hadeja ce ai.
To.
Eh, ka san Hadeja ba fi su iya miya ba.
Ka ce jik a kamar ya?
A ita ma ba ya mata kishiya. Ai, ka san ka ji Kabiru, wannan wani zance ne dai ba yana tona ba ko?
A'a, ai tunda an fara yana da kyau a dare shi.
Ai idan kika iya miya, kika iya tukunyaki.
To.
Ai ba ke ba kishiya ke, ai in dai ka duba kawar gogo ko ƴaƴan gogo zaka ga ai mazaka a tsaye suke.
Ki isa baba ba zai iya goggowa ƙari ba?
A'a, ni ban gaya maka wannan ba.
To.
Amma dai muna musu fatan alkhairi.
Ai ka ce wai sun iya miya ne.
Eh, duk jikar Hadeja, in dai za ka yi aure, in dai jikar Hadeja ce ko ƴar Hadeja, to ka shirya.
To.
Sun ƙware, ai su gaba ɗayansu Allah ya musu sutura da'ima, ko mutane ne masu daraja, wadda kullum ta Allah ne ne gogo kirari, mutane suna ganin kamar son zuciya ne, ni kuma Ganduje nake kallo.
To.
Tunda ya riƙu ko?
Sosai ma kuwa.
Idan dattijon nan bai riƙu ba, baiwa Allah na aida za a mata uku ko?
Har ma huɗu.
Har ma huɗu, Kabiru. Ai ni kullum ta Allah roƙonta nake ta buɗe jami'a.
Ta me?
Ku gina wata dan ƙarerriyar jami'a ta mata su iya riƙe maza.
To.
Eh, idan ta yi wannan jami'a ta zama ita ce principal a wannan guri kuma.
Wato yau dai ka ko turken gwaggo.
Eh, a'a, ai zance ka zunguro kai wa Amina kirari ko nake taya ka ko? Mu ai 'ya'yan gwaggo ne, ko kana so ko baka so, Kabiru, da ni da kai 'ya'yan gwaggo ne ko?
A ni dan gidan baba ne.
A to ai ni dan baba ne dan gwaggo, to duk dan baba ai dan gidan gwaggo ne.
To haka abin yake?
Warai kuwa, in sako kake aikawa ba kaga zan karɓo ma turaren ka, ka daina damun kanka. Zan gaya mata to Kabiru yana korafi, amma dai ni na san duk wanda ya riƙe gwaggo ya riƙe baba, duk wanda ya riƙe baba ya riƙe Duk dai da hada za mu riƙe ni da kai, ba wanda wallahi hada za mu riƙe, ba wanda za mu saki.
Ni na maka gwaggon, ni kamar mun baban. To.
Duk mai son uwa ya so 'ya'yanta, duk mai son 'ya'ya ya so uwarta, to duk mai son mata ya so mijinta. Duk mai son miji ya so
Da dai ka ce inda gwaggo tana raye to ta baba fa a wannan ƙasa za a sha mamaki. Gashi ake ta ƙasar nan.
To ba ga yanan suna ji a jikinsu, to ba ga yanan suna ji a jikinsu ba, ana jan su a kar, in an kulla wannan a warware, in an kulla wannan a warware. Ai kai tafiya da gwani da daɗi take, Kabiru.
Amma ban sani ba ko kaga labarin da Abba ya ce wa ya tsaya da kafarsa, ga aikace aikace yana samarwa.
Eh, wannan labari ne ai tukunna ma zai faɗa sai nan gaba ma.
Da haka ma ya faɗa a jarida, ya ce ya tsaya da kafarsa fa, shi a tsaye yake, isa ake ganin aikace aikace.
To me ya kashi wannan magana shi da ya ce in an ce tsaya da kafa ka arena ma hankali? Shawa ta fara bashi yanzu yake a da a ci gaba da tallan bayan ya dakatar da yaransa?
A'a, cewa ya yi da mun kafarsa fa a tsaye take cak, shi isa ake ganin aikace aikace.
Ni fa Bahaushe ne, ni Bahaushe ne, na gane maganar ka ai. Amma baka wani tarihi, na sauka a jirgi tare muka sauka da Alma ɗakin gini a jirgi.
A wannan dawar da kai daga Abuja?
A wannan dawar da ne, kaga yadda ko aka cika iyafar ana sai ma ɗaki, sai Ali, sai gagara gasa, sai gagara koyo, da kyar bani aka bani na huce.
Aka ce ba shi da kowa.
Wa din?
Ai iya faɗin na tsinkiya ta yi ɗin, sai Madaki, sai ɗan Madaki, sai Aliku, sai na ce kai, Kwankwasiya ta yi babban rauni. Allah ka kawo mana su cikin APC. Ai ni addu'a ta kenan, kaga in wani yayar wani ya ɗauka.
Gaskiya.
Domin yanzu a Najeriya ba wani zai tsuntuwa ya bayar, ko a arewa, musamman a arewa, ko a Kabiru, ko yanzu in ka tsinta za ka bayar?
A'a, idan na ji ana cigiya dole ka ba da abun mana.
A'a, ai ba ma za ka ji ana cikiyar ba.
A dan me?
Ai tsuntuwar Najeriya yanzu ba za a yi ciki, wato wannan iyar ai ya san ba zai gani ba.
Dan me?
Saboda yau ana cikin wani yanayi.
To su waye suka jefa mutane yanayin na aiku ne?
Shi yasa nake son yan Kwankwasiya su zubar mu tsinta.
Menene ya burge ka a wajen wannan ɗaurin aure?
Yadda mutane suka haɗu, masoya Ganduje, masoya jam'iyyar APC musamman, ai kaga abin da ya faru jiya a Takai ko?
Na ga abin da an so a tattake yunkurin taron mai gida.
Eh to, amma an yi nasarar taron ai, domin an ce akalla ma
Ana ta faɗi ana yi masa san barka.
Kaga magudan da aka tubar, Kabiru?
Na gan su bila adadin.
300 ne fa da wani abu.
300.
300 ne fa da wani abu, kusan da 30 da wani abu.
To ko a wannan zamanin aka ce ko mutum biyu ka zama silar warakar sun samu tsira, ai kai ma ka tsira a gobe.
Ba wannan ne ma zai baka tausayi ba. Wani bawan Allah da yana jawabin godiya a maguzan nan wanda ya tuba. Ya ce da aikinsa yawon neman mushi. Ya je ya samu ya gyara ya ci abin sa, yana wari, mushen yana wari.
Subhanallah.
Amma ya sami giyar sai sha ya koshi, Ganduje ya fidda shi daga wannan bala'i yau.
Allahu akbar.
Sai mutane suka fashe da kuka, Kabiru.
Subhanallah.
Wallahi masu kuka suna yi, masu salati suna yi. Ya ce ina farin ciki da wannan rana, yanzu ba ni ba ɗoyin mushi, ba ni ba cin mushi, ina ci ciki na yana kumbura.
Allah sarki.
Sai bakin sa, Kabiru, ba maguje ya fito yana "Kai, maguza su ma suna cin kwakwa." Ya ce to yanzu Allah ya sa sanadiyar Ganduje na shiru.
Wato wannan mutum a doron ƙasa waraka ne.
La ilaha illallah, aka ba shi sabon yadi, aka ba shi kuɗin ɗinki, mata a tamfa da kuɗin ɗinki, mata sai tsalle suke suna bare ɗaya. Kabiru, maguzan nan da Allah shirye da su jiya, Allah ya taimake su.
Wato Baba Ganduje ne fitila ce a cikin al'ummar musulmai.
Iya wannan, Kabiru, bai sa abin alkhairi ba.
Gaskiya.
Da Allah ake ƙauna zuciya ɗaya, ana son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Kabiru, zuciya ɗaya a cikin mu. Ai gwamnatin Kano sai ta karrama Ganduje a jiya da
Su da ma suke jan haushi suka ce za a tada hargitsi.
A su zaton su siyasa za a karɓe musu mutane, mutane ko su suka kori kayansu, ba wanda ya karɓe musu kuwa, su suke koran su, suna nan kuma ana ta karɓa.
Ka ce ana can da wani ana shan magani, mutanen da aka yi rusau.
Duk suna can suna shan magani, kuma Murtala Sule Garo mu jinjina masa, mu yaba masa.
Me ya faru, me yayi?
An ce wato ai jiya kai wannan da Murtala, Allah ji kan iya Murtala, ji kan Sule Garo.
Amin.
Ai yayi hidimar sa jiya.
Shi ma?
Warai kuwa, da shi da Bafa Babba da Gundi dan jan zakara.
Toshe a kurki.
Shi kuma an ce shi wa kusan shi ya ciyar da mutane jiya. Abinci aka yi ta yi kabaki, ka san in kana son ka gama da duniya lafiya, ka kori talauci, to ka ciyar da al'umma.
A irin wannan, musamman a irin wannan yanayi.
Shi yasa muke son matasa su samu kuɗi. Ai Babba da Murtala su ne zakokin APC ai.
Zaki na yanzu.
Ai shi yasa muke so matasa su samu dama a daka, a daka, a tankaɗe, a rere, a sannan moriya sai gwarzo. Wallahi Kabiru, wannan siyasa ta mu ta jihar Kano za ta baka mamaki, ka ce na gaya maka yau.
To.
Wallahi in an zo zaɓen za ka sha mamaki.
Aka ce wannan gwamnati fa ƙwace ta al'amari ne da wahala.
Abin da ya kada mu shi zai kada su.
To. Kana nufin abin da ya ci awai baya barin doma.
Mu kan mu ne Shi ne zai cinye doma. Ai kanmu ne ya rabu muka faɗi, ko ba shi ne ba? To su nasu kan ana haɗu.
Wato yanzu dai ƙwace gwari ba hannun kuturu ba wuya babu sai an taru.
Ba wani wahala, da ka bugi hannun za ta faɗi, daman ba sa ba yatsun da za su riƙe, dungu da dungu ne suka riƙe gwaro ba, bugiya za mu yi kawai mu ɗauka.
To ka sani koma dugun kafin lokacin zai yi man daga gulla hakurin girma.
Ito in ya wannan ko ya mana lalata, amma dai ina gaya maka dole ne Tinubu ya gane ganin ku saboda amfani a siyasar Najeriya, to zai sha mamaki.
Eh.
Na faɗa, na kuma faɗa, ƙwarai kuwa.
Bacin ya ce za ku ƙwace musu sarki.
To nan nawa ma an daɗe da kwacewa, ai wannan Ganduje ne shi ya kula shi. Ka kula Ganduje ka kama kuka, in za ka koma ku shirya, ka koma ku shirya. Ai duk wanda ya ja da tsoro sai ya sha allurar likitoci.
Kamar ya?
Kwarai kuwa, ai allurar duniya, ka nemi tsohon ku zauna da shi, yanzu zai maka allurar duniya ka ji ƙarfi a jikinka.
Amma in ba haka ba?
A yanzu zaka tafi kana talau talau, ba kwari ba albarka. Duniya sai da tsoho a gaba. Kwarai kuwa.
To me sirrin nasarar Baba Gandujan nan ne?
Sirrin dogaro da wannan sauƙi Qur'anan da ake, da san Annabi, da salatin Annabi, da zikiri, da tubar da maguza, da gina masallatai da makarantun islamiyya, duk saboda Allah da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Dogaro da Allah jarin Allah maimaita.
Wallahi ba yadda za ka yi da Ganduje, ko ne za ka kai ka bari ka bari.
Daman ka ce ga gwaggo tana can gefe ta ɗau carbi ta riƙe, ta tare gaba ta tare yamma.
Tana can tana wa Allah kuka, tana can tana wa Allah kuka, Allah kuma yana kallon ta yana duba ta. Ba za a taɓe ba da ikon Allah. Waɗannan mutane muna tare da su 100%. Duk wanda kake so a duniya ka so shi, Allah ya raka. Kabiru, yi ne gaskiya.
Me saƙon Alhaji na Baba ƙarshe?
Sakona na ƙarshe shine Da fatan mu karasa taron mu lafiya, mu gama lafiya. Amma dai siyasar APC a jihar Kano tana da manyan zakoki. Kaga dai ga Murtala, ga Baffa Babba, ga Sanata Barau, ga makarrabai nan kala kala. Baffa ga yana magana a Babusu ko?
A sa da shi.
A Babusu?
Eh.
Lawera ka fi dogo aiki dole kan wannan ke babban motsi dan buci dan gidan Kabiru Buci. Allah gidan Kabiru Buci.
Amin.
Kai ana nema ana gaya maka wuju-wujun kuɗi dan baba Kabiru, wuju-wujun kuɗi kenan dan baba. Da ya kai ku ta iya wani mutum kyauta da kayi dinga tafiya ina kuta da ni jama'a ana ai a tsaye kake, a tsaye kake, ina ku kai ni inuwa, ana inuwa kake. Ina ji ai kai ka bani labarin nan Kabiru. Mutumin da zai kyauta karna hanyar gidanku.
A ba ke ba baka ba.
Amma wallahi an mun na gige ce.
Eh?
Na je gurin mai aski na ce kai mun aski, kuma an mun askin jiya. Na koma yanzu na ce ai mun aski, ce ake an maka aski ranka ne, ce an mun aski yake jiya an maka aski. Ai ka gani ma na rude ko?
Sarkin yaƙi na baba.
Abokin Kabiru kuma ɗan uwan Kabiru na Garban Kora, Garban Kora na baba Kabiru.